Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau dai 2 ne ga watan 9, 2024 miladiya, sahiyar Litinin. Daidai ƙarfe 6 da minti da rabi, ƙarfe 6:30 na sahiya. Muna ta bayanai akan abin da ya shafi matsalolin tsaro. Yau dai wani irin shawara zan bayarwa zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmad Tinubu. Mu ba mu cewa Ahmed, dan Ahmad ne. Babu imala a wurin. Sai na farko ina jajanta mana mu 'yan Najeriya da jaje guda biyu manya. Jaje na farko shine asarar tankunan yaƙi guda biyu da mun yi a jihar Zamfara. Ina tsammanin kaman ko Zurmi ne, inda wani da ya ce shi ne Bello Turji ya fito ya ce shi ya kama su kuma ya ƙone su. To ina jajanta muna mu 'yan Najeriya da wannan asara da muka yi na wannan tankunan yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da alkhairi, domin tankunan yaƙin mu ne, da kuɗin mu aka kashe maƙudai masu yawan gaske aka sayo waɗannan tankunan yaƙi guda biyu. Na tabbatar da waɗannan tankunan yaƙi guda biyu, kuɗinsu da Najeriya ta ware ta saye su, da ainihin za a yi ƙimar kuɗin diyyar Bello Turji, to ba su sayan waɗannan tankunan yaƙin. Ko shakka ba na yi, ba su sayan waɗannan tankunan yaƙi. To mun yi asarar wannan wato miliyoyin kuɗi, mun yi asara. Sannan jajantawa ta biyu shine kasancewar a cikin 'yan ƙasa in suke zaune a ƙasa, 'yan ƙasa kamar irin Bello Turji, ɗan ƙasa wanda dai muna sa ran ɗan ƙasan ne, a ce har mun kai ga 'yan ƙasarmu sun bijire, sun lalace, sun ɗauki makami, suka yi mana irin wannan ɓarna, ɓarna ta irin makamanmu, manya-manyan makamanmu na sojojinmu da kuma ainihin al'umma da ake salwantarwa na rayuka da kuma dukiyoyi da kore mutane daga garuruwansu. Wannan dai shine ta'aziyya ko kuma jajanta ta farko da nake muna baki ɗaya a matsayinmu na 'yan ƙasa. Wannan ci baya ne kuma abun kunya ne kuma abun baƙin ciki ne ga mai hankali. Amma abu na biyu shine shi karan kansa Bello Turji ɗin, ina kira gare ka ya kai Bello Turji, in Allah ya sa wannan saƙo nawa ya isa wajenka. Bello Turji, kana tsammanin yanzu wannan abun kirari ne gare ka, ka ƙone tankunan yaƙin sojoji guda biyu, kuma ka ce ka yi kirari har ka ce kana zuwa akan sojojin Najeriya? Ka kusan ko su waye sojojin Najeriya? Yanzu kana ganin shi kenan kai yanzu haka kai yayi, kana ganin ba matsala ka sha. Na hukuncinka ɗaya, bari in buga maka hukunci misali, kuma duk ire-iren ku masu riƙe da makami ku san da wannan akan wannan misali kuke. Misalin ka ɗaya ne da wani mutumin da yake kiwon kaji da zakaru da aka saka su a cikin akurki, wato aka sa su a cikin akurki aka kulle zakarun a ciki su dinga saran 'ya'yan kaji, ko kuma idan matan kaji suka yi ƙwai zakarun su sassaƙe shi ya zube ya tsiyaye. Kaga an yi ɓanna ko? Amma kaga ai zakarun nan sun buwaye masu shi, zakarun sun buwaya. To kai ba kowa ba ne illa zakara ne a cikin akurki na gwamnati tarayya da ta zuba maka ido ta ƙyale ka. Kuma in baka tuba ba, yadda ka san wato mai akulkin kajin nan zai iya buɗe akulkin ya sa hannu ya kamo zakara ya yi amfani da shi ko ya sayar ko ya yanka.
Haka kai ma kamu zai kai a gare ka, kai da ire-iren ku akan gwamnatin tarayya. Bello Turji, gwamnatin tarayya ba wasa ba ce. Ku yi hattara. Ya ku ɗan bindiga na cikin daji, ku yi hattara, gwamnatin tarayya ba wasa ba ce. Wato an bakku kuna abubuwan da kuka ga dama ne saboda wasu dalilai da Allah kaɗai ya san waɗannan dalilan. Mu dai sai dai mu yi kintato. Muna roƙon Allah ya sa ku fahimta, ku gaugawa zubar da makamanku tun kafin ku je hannu. Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana, in kuka yi gaugawar zubar da makamai, kuka je kuka tuba kafin ku shiga hannu, to Allah na karɓar tubar ku. Tabbas haka Allah ya ce, kuma ba za a kama ku ba. Wannan shine ka'idar mu ta Alƙur'ani. Abu na uku, idan muka duba muka kalli yanayin matsalar tsaron na Najeriya, kamar dai daɗe ina magana a kansa, muka duba muka ga, muka duba muka kwatanta Dauda, tunda dai mu ina magana akan Zamfara, Dauda da ainihin Matawalle. Idan muka duba, da mun ce a zaɓi Dauda ne don a gwada shi a gani, a bar Matawalle, don muna ganin Matawalle bai iya a wannan lokaci. To idan muka duba kuma bisa adalci, kuma abin da yake zahiri, ba abin da yake baɗini ba, ko abin da ake yayatawa ba na zarge-zarge na ƙila suna da tabbas kuma su tabbas, mu aje wannan, mu kalli zahiri kawai. Mu 'yan Zamfara mu kalli zahiri. Yunƙurin da Matawalle ya yi a wajen tabbatar da tsaro a jihar Zamfara ya lullunka Dauda nesa ba kusa ba ga dai ɗan Zamfara kam. Akwai dalilai kamar haka. Na farko, Matawalle lokacin da ya hau gwamna, sai da aka samu, muna lissahi, sai da aka samu kamar kwana 51 a jihar Zamfara gaba ɗaya babu inda tashin hankali yake, babu inda aka kama ɓarawo ko aka kashe shi, ko kuma ɓarawo ya zo ya sata ko fyaɗe ko wani abu, ana zaune lafiya. Duk inda ba a zuwa sai da aka je a cikin kwana 51. To kuma haka abin ya ta tafiya, ana samun sauƙi, ana samun sauƙi, ana samun sauƙi. To saboda makircin masu makirci yasa al'amuran suka zo suka lalace. Kaga ɓangaren abin da sasanci kenan. Da Allah ya sa a wannan lokaci da aka samu wannan kwana 51, cikin wannan kwana 50 an yi abin da ya dace, da an yi abin da ya dace kafin abin ya lalace, da insha Allahu ta'ala al'amarin ba haka da bai zama haka ba. Don kamata ya cikin wannan kwana 50, cikin wannan zaman lafiya, a saka malamai su shiga cikin ƙauyuka na cikin rigagen nan da sauransu, duk wani abun da ya kamata a yi, a kashe wutar cikin ruwan sanyi ba tare da an kashe kowa ba. To amma sai ba a yi haka ba, sai aka bashi kawai, aka gayyaci sharo, aka zo aka yi sharo a cikin gari Gusau, aka yi kaza, aka yi kaza. Wannan duk tun lokacin muna Saudiya mun yi inkari akan wannan sharon za a yi, saboda ni'ima ce ta Allah, sai aka saba ma Allah. Mu mun faɗa, na faɗa mai martaba sarkin Ƙauran Namoda da sarakunan Zamfara, duk muna wurin, ce wannan saɓon Allah ne. Sai ko Allah ya watsa abu. Kaga na farko dole a yabi Matawalle akan wannan, sai dai wanda shike dan siyasa shi kasan bai son a yabi wani, bai son a yabi dan adawa. To ba yan siyasa ba ne mu, muna magana akan sha'anin tsaron nan ne a matsayin karhan lalura. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, Matawalle a wajen ƙoƙarin ya ga cewa ya samu tsaro a jihar shi, sai da ya kai ga yasa aka yanke network na jihar Zamfara gaba ɗaya. Aka waye gari dip, idan mutum zai zo ya yi waya sai dai ya dawo wajen Huntuwa ko kuma ya wajen Sokoto, amma dai jihar Zamfara babu inda za ka samu waya, saboda a samu a ga cewa an samu sauƙin tsaro. Aka katse waya, aka rufe kasuwai, aka rufe gidajen mai. Duk Matawalle ya yi haka don me? Don ya samu ya kai ƙarshen tsaron jihar Zamfara. Amma masu yan hana ruwa gudu suka zo suka hana. Mata da hijabi suke zuba dawa, suke zuba gero, su zuba mai a cikin jikka, a cikin leda, a zuba gero ko dawa, a ɗauka a je a kai ma ɓarayi. Da haka aka zo aka yi ta yi, aka zo da ƙarshe dai aka banzatar da abin. Muka yi ta kira, muka ce a mayar da network Mai da sabis domin wahala ta yi wahala. Gwamna ya ce in kar a mayar. Muka ce a mayar, dole aka mayar. Saboda mi? Saboda matsala da ta abin nan. Saboda shi gwamna Matawalle yana sauraron mutane tsakani da Allah. Kaga wannan bambanci da gwamna Dauda kenan, tsakani da Allah. Kuma Matawalle dai gwargwado yayi. To kaga wa'innan abubuwa. Sannan Matawalle ya fara gina rugage. Ni na je ruga da Matawalle ya fara ginawa a ainihin abin da muke suna a Maradun. Ni na je na ga garin da ya gina, ya fara ginawa, da tituna da masallacin Juma'a da makarantu, har da kotu da police station, ruwa kuma available, masha Allahu, wuraren kasuwai har da wuraren wasanni da komi. Gari ne su kutum da guda, da wajen kwata da komi na Fulani, don ya tsugunar da Fulani daga daji su zo su zauna. Kaga wannan duk yunƙuri ne, aƙalla manya-manyan yunƙuri guda uku wanda Matawalle ya ya kawo ƙarshen tsaro. Wa'innan Dauda ko ɗaya Dauda bai yi ba, ko ɗaya bai yi ba wa'innan. Sa'an 'yan sa kai da suke maɓarnata ka lokacin wa yake suna, Abdulaziz Yari, 'yan sa kan da ya zo, Matawalle ya zo ya soke su. Da ya zo ya soke su shine aka samu wannan zaman lahiya temporary kafin abin ya sake ya mutsewa. Da ainihin Matawalle ya soke shi ko yanzu da Dauda ya zo ya sake naɗawa, suna nan har sun kai suna bin malamai gida-gida suna yanka mutanen da tuhuma ce ake yi. Allah ɗaya san abin da ke akwai, amma dai wasu da ake zargi an yanka da tuhumar informer ne, babu shakka an samu shaiduka da yawa cewa ba informer ba ne, kawai siyasa ta shiga har da aƙida, domin ana yankan malaman ahlus sunna. Siyasa ta shiga, aƙida ta shiga. Kamar yanzu malamin da aka yanka a Mada da sauransu, kaga ya nuna cewa siyasa ce da kuma aƙida. To kaga wannan manyan abubuwa guda huɗu ko su kaɗai muka tsaya. Kuma Matawalle ya sayo motocin yaƙi wa gwamnatin tarayya, amma suka maƙale su. Wa'annan maƙalewa suka yi, kuma an naɗa kwamiti, an yi jirga-jirga a an so wa'annan motocin yaƙi na gwamnatin tarayya, abin bai yiwu ba. Da ƙarshe dai abin ya gagara. Daga ƙarshe dai abin bai yiwu ba. Da haka muka aka abin nan. Saboda haka waɗannan manyan ayyuka da gwamna Matawalle idan kun lissafa su, to lallai tabbas gwamna Matawalle ya fi Dauda Lawal Dare nesa ba kusa ba kula da mai da hankali akan sha'anin tsaro. Shi kuma Dauda nashi yunƙuri shine gina Gusau da manya-manyan tituna a Gusau da ƙoƙarin yin jirgin hilin jirgin sama da sauran wasu ayyuka na alkhairi da ya fara, wanda yana nan yana yi, kuma mun gode ƙwarai da gaske. Amma dai mu yanzu abin da muke so a jihar Zamfara shine matsalar tsaro ta kawo, domin shi ne ya sa muka aje Matawalle muka ce a zaɓe shi. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya karɓa addu'a mu, kuma ya karɓa kiran mu, kuma aka aje Matawallen, kuma aka zaɓe shi. Kuma muka yi fatan shi Matawalle Allah ya bashi wani matsayi a ainihin federal government, dan ba mu rena ƙoƙarin da ya yi ba. Lokacin da muka ce kar a zaɓe shi, ba mu soke shi ba, amma muna ganin kamar ba zai iya ba, a gwada Dauda a gani ko abin zai yi. To abu gaskiya bai yi ba, fitina ƙaruwa take yi, domin yanzu gashi an harbe, an ƙona mana tankunan yaƙi guda biyu. Wannan dai a cikin wannan satin ya faru wanda ya wuce. To a ƙarƙashin wannan ni ina ba da shawara ga shugaban ƙasa, shawarwari kamar haka. Kasa ɗin nan zai ɗan yi tsawo, amma dai a yi haƙuri. Yawwa, shawarar nake bayarwa shawarwari ne guda kamar haka dai. Na farko, idan zai yiwu, muna ganin a madadin shi Matawalle yana ainihin ministan tsaro, abin yana ƙaramin minista wanda sojojin ƙasa da sojojin sama ba ƙarƙashinsa suke ba. Mu muna ganin a canza shi ya zama ministan tsaron, Badaru ya koma ƙaramin minista, ko kuma a sake ma Badaru wani babban ofis ɗin, domin Badaru bai san fitinar tsaro a jihar shi ba. Alhamdulillah, lahiya lau yake. Amma Matawalle ya san fitinar tsaro a jihar shi, kuma ya yi yunƙurin da ya kamata ya yi, amma matsalar shine bai da sojoji a lokacin, dan a lokacin bai da sojoji. Yanzu ko a bashi sojojin.
Dan a yanzu ofishin minista, ƙaramin minista, ba na sojoji ba ne gaba ɗaya. Inda yake supervising shine bai wuce sojojin ruwa ba da kuma sauran sojojin da ɓangaren leƙen asiri da sauran wasu wurare, amma dai ba shi da sojojin ƙasa da na sama ba. Mu muna ganin in zai yiwu, muna kira akan shugaban ƙasa ya canza wa Matawalle makami, ya bashi sojojin ƙasa gaba ɗaya, ya zama ministan tsaron da ya zo ya wannan aikin. A gwada a gani, shi ma gwadawa ce, a gwada a gani. Idan kuma haka ba zai yiwu ba, to in wannan tana da waya, shi ainihin Dauda a canza shi a bashi wani abu, amma a kawo mana Matawalle ya zama acting ko kuma ya zama kantoma, ya riƙe mana jihar Zamfara daidai 'yan wannan lokacin. Sannan sai a haɗa shi da wani ministan da zai taimaka mashi, ba ainihin Badaru ba, tsakani da Allah ba Badaru ba. Dan bai yiwuwa kana shugaban sojoji kuma yankin ka na arewa, alhali ana ƙone tankunan yaƙi, ba a je aka ƙone tankunan yaƙi a ainihin kudanci ba, alhali ka zo a ƙone muku tankunan yaƙi. Dan mu abin ni a nawa ra'ayi, tun daga ainihin abin jihar Katsina, Zamfara, ainihin Sokoto, Kaduna, Niger da ina ne ɗayan, Kebbi, wa'innan gwamnonin gaba ɗaya duka a tura mana sojoji gaba ɗaya, ko a tura mana ainihin wasu kantomomi wa'inda za su tsaya su yi aikin harkar tsaron nan, ko da na wata 2 ne, in ya so a mai da gwamnoni a matsayin su in an ga yayi. Wannan ni shawara ta ce, kuma wani ra'ayina ne, kuma ba wanda ya sani. Amma dai ƙasar mu ta mutu ne yawa, ƙasar mu ta mutu murus. Yanzu dai ni a matsayin ɗan Zamfara, tsakanina da Allah, wallahi in na tashi tahiya Zamfara sai na yi alwala in shiga mota. Da ba dai tahiya da alwala sunna ce ko, amma ba yadda za a in tashi in bar Abuja da zufin in na je Zamfara zan dawo. Haka in na hito Gusau zan zo ainihin Abuja, ban hita Gusau da nihin zan kawo, sai dai ga nan ban da tabbas. Yawa, ban da tabbas, ba wanda zai hita daga ainihin Abuja ko da zai shiga Zamfara, ko ta ina, ko ta ina zaka shiga Zamfara, baka da tabbacin rayuwarka, baka da tabbacin mutuncinka. Namiji mutum yake ko mace take, ko mace mutum take, ko mace ce. Nan iyali na shekaran jiya na gaya maku, ta an cire su, har an tura su za su hau mashin su tafi. Allah tabaraka ta'ala ya kuɓutar da ita. Da yanzu iyali na can hannunsu. A rannan ɗin an tafi da mutane. Wannan ni shine ra'ayina gaskiya, kuma wannan ra'ayin za mu ci gaba da bayyana da shi, domin muna neman mafita ne, ba siyasa muke yi ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.